Fatan da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump yake yi a koda yaushe a kawo ƙarshen yaƙin ƙasar Ukraine da kuma ƙasar Rasha. Yanzu an kasa kawo ƙarshen wannan yaƙin da ya ɗauki tsawon shekarar shekaru ana fafatawa. Da barazanar da Donald Trump ya yi wa Putin kan cewa idan bai yadda aka kawo ƙarshen wannan yaƙin ba, zai ɗanɗana kuɗarsa. Zai ci gaba da lulluka masa takunkumi da kuma haraji na fitar hankali da ya saba sanya masa. Trump ya zama limami kan kawo ƙarshen wannan yaƙin da ake ci gaba da fafatawa tsakanin ƙasar Ukraine da ƙasar Rasha. Sauraro na Vladimir Putin yana sa ran ya saurare shi akan wannan kawo ƙarshen wannan yaƙin a ranar Juma'a. Aka yi zaman sulhun kawo ƙarshen wannan yaƙin a cikin birnin Alaska. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ci gaba da nuna halinsa domin an kasa kawo ƙarshen wannan yaƙin. Donald Trump ya masa cewa idan bai da aka kawo ƙarshen wannan yaƙin ba, zai ci gaba da sanya masa takunkumi. Zai ci gaba da sanya masa haraji, ba zai taɓa cire mai wannan harajin ba har sai an kawo ƙarshen wannan yaƙin. Gana an yi wannan zaman sulhun ne ba tare da shugaban ƙasar Ukraine ba, Zelensky. America Donald Trump ya kasance shine mai sulhu kuma shine wanda yake wakiltar ƙasar Ukraine. Inda sai su dama daga cikin mutane suka bayyana cewa ba zai taɓa yiwuwa Vladimir Putin ya yarda game da wannan sulhun ba. Ganin cewa idan ana son kawo ƙarshen wannan yaƙin, dole sai an zo da Zelensky a teburin sulhu. Amma shi me ra'ayi game da wannan zaman sulhun da aka ci gaba da amma aka kasa kawo ƙarshen wannan yaƙin? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.